إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ihya Sunna da ke ungo Tudun Wada a kan titin Dallato, birnin Sokoto, Najeriya, domin ci gaba da karatun tarihin farin jeka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin wannan littafin na Nurul Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin. A karatun da ya gabata mun kai ƙarshen gabar gazawatu Uhud, wato yaƙin Uhud da aka yi. Mun je yadda yake da abubuwan da suka gudana da yadda kuma ya kai ƙarshe. A yau za mu tashi akan gazwatu Hamra al-Asad, wato yaƙin da aka yi na wani ƙauye ko wani guri da ake ce ma Hamra al-Asad. Malici lamma raja alaihi salatu wassalam ila al-madinati asbaha hadiran min ruju'il mushrikina ila al-madina. Bayan da aka kammala yaƙin Uhud, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka dawo Madina. To asbaha hadaran, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wato wayi gari yana cikin kamu kansa, ma'ana yana cikin ɗarɗar, yana cikin tunanin fa akwai yiwuwar mushrikan nan na Makka za su yi bita da kulli su dawo su auka musu a garin Madina. Isa ce Allah sarki ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu khuzu hidrakum fanfiru thubatin aw infiru jami'a. Annabi yana jin tsoron kan mushrikai fa su dawo a garin Madina su rutsa su, laita mamau intisarahum, domin su wato kammala samun nasara. Abinda aka yi a Uhud sun fahimci an yi wanwan ne, an yi kare jini biri jini kenan, har yanzu wato an bi su bashi, domin abinda aka yi musu a Badar ba su rama ba kwata-kwata. To kar su yi amfani da wannan damar su dawo garin Madina su auka al'ummar musulmi ba tare da sun sani ba. Fanada fi ashabihi bil khuruj khalf al adu. Ya zo a waɗansu littattafan tarihi cewa abin da ya faru shine ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mafalki ko kuma aka sanar da shi wani abu. Ana dawa daga Madina daga Uhud, wannan ranar da aka dawo, ba sai an gaya muku yanayin da musulmi suke ciki ba. Wasu dukkan musulmi suna cikin damuwa, an kashe masu 'yan uwa mutum 70, wani an kashe mai mahaifi, wani an kashe mai ɗa, wani an kashe mai wa, wani an kashe mai ƙani, wata an kashe mata mata. Kai har a cika akwai wanda an kashe mijinta, an kashe ɗanta, an kashe ɗan uwanta. To ka sawwara cewa wani yanayi Madina take ciki na damuwa da suke ciki. Bugu da ƙari ga wanda suka dawo da raunuka ƙanana da manya, an yi jina-jina. Amma kasancewar Wannan da abin da Annabi sallallahu alaihi ke ji a jikinsa na shu'ur, su ma sahabbai sun ji wannan a jikinsu. To tashin farko sai kasance ma kusan duk sahabban da suka je yaƙin Uhud ba wanda ya je gidansa ya kwanta, da wanda bai da rauni da mai ɗan ƙaramin rauni da babban rauni, duka sun zo sun tattaru gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun zagaye masallaci, saboda suna jin tsoron kar a wato su yi fargajaji, kar a zo a kawo a auko musu ba tare da sun shirya ba. To haka ɗaya daga cikinsu sai ya samu labarin cewa lalle fa Abu Sufyan da mutanensa sun canza shawara daga tafiya Makka, sun juyo ga sunan sun zo wani gari da ke ce ma Hamra'ul Asad, jiran kawai suke lokaci yayi su kawo farmaki a garin Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam fitowa sallan asuba, sai wani sahabi ya gaya mai wannan wato labarin. Sai manzo Allah ya kira Abubakar, ya kira Umar, ya ce kun ji labarin da ya zo mani, me shawarar ku? Suka ce ya Rasulallah, ana gama asuba kawai ka yi sanarwa a fita yaƙi. To shine fanada fi ashabihi bil khuruj. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wato yi huɗuba bayan ya gama sallan asuba, ya shajja asahabbai, ya kwadaitar da su cewa a shirya yanzu nan a fito a tafi wato a riski mushrikai, wato Abu Sufyan da mutanensa. Bil khuruj khalfal adu wa alla yakhruja illa man kana ma'ahu bil ams. Sai manzo Allah ya sanya ka'ida, saboda yin sahabbai wanda ba su je yaƙin Uhud ba suna nan sun cika, suna jiran wani yaƙi ya zo. Sai manzo Allah ce to yau ɗin nan da za a fita, duk wanda ba da shi muka je Uhud ba ya zauna Madina, ba mu buƙatar shi. Me hikimar wannan? An kashe mutane da yawa a Uhudu, an raunana wasu, an ce kuma su ne za su fita. Na farko dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana so ya nuna mushrikan Makka cewa fa sahabban da suka je Uhud fa ba su yi rauni ba, mazaje ne da gaske suke yi. Kowane lokaci a shirya su kai ba ma Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sune allazina stajabu lillahi wa rasul min ba'di ma asabahum alqarh. Bayan an kashe wasu, an raunana, sun ji jiki, manzon Allah ce ku zo a fita, su ce labbaika ya rasulullah. Manzon Allah ce to duk wanda ba mu je da shi Uhud ba, to yau zan ba da shi za mu je ba, ku zauna ku riƙe garin Madina. Abu na biyu da ya fi wannan muhimmanci da ya sa manzo Allah ya sa wannan ka'idar, kar ku manta da haka ma hanya zuwa Uhud akwai tasallaluna minkum liwaza, akwai wanda ya dawo da jama'a sako, su ne mi munafukai. Fa malakum fil munafiqina fi aktai wallahu arkasahum bima kasabu. Allah ba labarin sai samu sunan munafukai. Yanzu idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya buɗe ƙofa cewa kowa ya zo, mi za a yi? Shiga za su yi. In suka shiga kuma rauni za su kawo maku. Yasa a suratul Tauba Allah ya ce mi walau aradul khuruja la addu lahu uddatan walakin karaha Allahum bi'athahum fasabbatahum wa qila q'udu ma'al qa'idin. Sai ce law kharaju fikum ma zadukum illa khabala wala auda'u khilalakum. Saboda mi? Yabghunakum alfitnata. Saboda mi? Wa fikum sama'una lahum. Da sun shiga suka haɗu da ku, suka garwayu da ku, matsaloli za su kawo muku. Wasu kuma ke ce kai wallahi waɗancan ƙarfi gare su ba ma zuwa, to duk sai su samu ku rauni. Sai maza Allah ya mi sai rufe wannan ƙofa ɗin. Saka manzo Allah ya ce kar wanda ya shigo wannan tawaga sai wanda muka je da shi yaƙin Uhud. Fastajabu lillahi wa rasul min ba'd ma asabahum alqarh. Sabai suka amsa ma Allah da manzo bayan suna cikin jina-jina, sun samu raunuka, amma da wannan fadammamu jarahatuhum wa kharaju Sai wato masu rauni an dawo jiya, ko ya zaman yanzu aka ci gaba akwai asibitoci da yawa, ina aka ga lokacin za a duba duk waɗannan marasa lafiya a yi treatment ɗinsu? Wasu ba a ko duba su ba, haka kawai suka nemi tsumma, kamar ka ce bandeji, wani ya ɗaura hannu, wani kafa, duk inda ka ji ciwo in za a samu habɗi a sama. An san habɗi ai ko? To kan mi? To kan wuta. Kowa ya yi dabara yadda za a yi rufe rauninsa, kawai aka kama hanya aka tafi. Walliwa'u ma'qudun lahum yuhil. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko tuta yaƙi an wato ɗaga ta. Fatahu Ali ibn Abi Talib. Manzo Allah ya ce, ya Ali, anta sahibul liwa, kai za ka riƙe wannan tuta ɗin a fita. Wato wannan yake nuna muku kullun jagoranci na musulunci, in an zo wurin da ake ganin akwai haɗari, to na kusa da kai, jininka, masoyin kake mi kake turawa gaba-gaba. In an zo wurin samu kuma, to sai ka janyo na waɗansu. To wannan zai sa al'umma su samu aminci da siƙa da gamsuwa da shugabancinka. Ba za su fahimci ana mi ɗan jumma da ɗan jummai ba. Ba za su fahimci an raba mutane biyu, 'ya'yan bora da 'ya'yan mowa ba. Saboda haka kullum shi shugaba idan wurin wahala ne, 'yan uwansa, aminansa na gaba-gaba na jikinsu yake sanyawa a gaba. In wurin jin daɗi ne kuma, to sai ya jinkirta su. Saɓanin siyasa yanzu ko? Wallahu musta'an. Wa walla alal madinati ibn Umm al-Maktum. Manzo Allah ce ma Abdullah ibn Umm al-Maktum, kai na ban wakilci a garin Madina, ka riƙe Madina sai na dawo. Sun Masar al-jaysh hatta wasalu Hamra al-Asad. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka kama hanya suna tafiya, sai suka kai wannan ƙauye na Hamra'ul Asad. Wa kana qadama zannahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haqqan. Manzon Allah kuma yana isa sai abin da yayi zato ya sa rai ya tabbata gaskiya, cewa lalle Abu Sufyan da mutanensa mushrikai sun jawo, sun dawo, sun samu wani guri kusa ga Hamra'ul Asad, sun sauka, sun yi bes a wurin, suna jiran su kai hari a garin Madina. Fa innal mushrikina talawamu ala tarkil muslimina fi ghairi shannil ghara ala al Madina. Domin mushrikai bayan sun kama hanya zuwa Madina, sun tsaya sun zargi kansu, suka ce, kai, ta yaya za a yi mun baro Uhudu a ce ba mu bi ta Madina muka ji muka yi musu farmaki ba? Suka dinga zargin kansu, suna cizon yatsa, suna jin haushi. Hatta ya timma lahum nasar. Wannan shi zai nuna cewa lalle mun yi nasara a kansu, zai ba mu dawo, mu dawo garin Makka muna bugun ƙirji, muna alfahari. Amma yanzu zagayo garin Madina mu dawo, wannan yana nuna mi cewa fa dama muna neman abu faɗan ne, ba nasara muka yi ba. Fa asarru ala ruju, sai suka ce lalle lalle sai an dawo. An zauna ana shawari kan hanya, mafi yawa suka tafi akan cewa sai an dawo. Safwan bin Umayya yana cikin manya-manyan mushrikai a lokacin, ya zama shazi cikin manyan, ya ce a'a, la taf'alu fa innal qauma qad ghadibu. Ce ina ba ku shawara kar mu koma Madina, yadda muka baro Uhudu muka nufi Makka, mu koma Makka, mu bari kuma sai wata rana. Idan muka ce za mu koma Madina, to ina gudun fa mu kwaso kashinmu a hannu, domin mutanen Madina, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun fusata. Yanzu in muka fuskance su za mu sha wahala ba 'yar ƙarama ba. Me yasa su kuma suke so dole sai an dawo? Imam Nasa'i ya rawaito hadisi da Imam Tabari da sanadi ingantacce daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce qalu la Muhammadan qataltum. Suka ce shawara da suke yi, yanzu in mun koma me za mu gaya ma mutanen Makka? Mun sa an yi gidauniya, an tara kuɗaɗen da A tarihi ba a taɓa tara su ba. Mun yi shirin da a tarihi ba a taɓa fita da sojoji irin waɗannan ba, da makamai da kayan yaƙi. To yanzu idan mun je, mi za mu ce mun yi? La Muhammadan qataltum, ba ku kashe Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Walal kawa'iba ardaftum, sannan kuma na kusa ga Muhammadu, Abubakar da Umar da Usman da Aliyu, kowa ba kowa komai ba a ciki. Faman zalla zai sana'atu, to mi kuka yi? Ba a yi komai ba, an kashe maciji ba a cire mai kai ba. Duk wanda suke gwaraza ne manya, wanda Muhammadu yake ji da su, yake alfahari da su, ba wanda kuka kashe. To wannan yasa suke ta tunanin lalle lalle ya kamata su dawo su yi ɗauki fansa. Walakin lamma balagahum khuruj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi athrihim, wannan yasa ya da ƙarshe dai sai suka yi rinjaye cewa lalle su dawo, sai suka dawo suka zauna wannan ƙauye na Hamra'ul Asad. Kar ku manta fa, jiya ne aka tafi, yau ne aka waye gari manzo Allah ya fito, ba wai daɗewa an kai ba. Malam ya ce fa asaru alarju, walakin lamma balagahum khuruj Rasulullah sallallahu fi asrihim, a lokacin da labari ya isa musu cewa lalle fa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da sahabbai sun fito sun bibiyo su, ga sunan zuwa a gurinsu. Zannu annahu qad hadara ma'ahu man lam yahdur bil ams. To sai suka yi tsammanin cewa a to mutumin nan fa yayi wani shiri ba ɗan ƙarami ba. Wato bayan wanda muka haɗu da su jiya, yanzu ya je ya ƙaro sojoji da makamai kenan, tun da shi yana kusa, su kuma suna yana, su kuma suna nesa, suna da kilomita 400 da kusan 80 tsakaninsu da Makka. Shi kuma bai wuce kilomita 20 ba ko 15 tsakanin shi da Madina. Kenan shi ya koma ya yi shiri, su kuma su shirin komai ba. A lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi ya iso Hamra'ul Asad da shi da sahabbai, ya haɗu da wani ban Allah da ake ce Ma'bad bin Abi Ma'bad al-Khuzai. Yana musu manzo Allah yana isa, Ma'bad ya tarbe shi da mutanensa. Ma'bad a lokacin mushriki ne, ba musulmi ne ba. Mutanensa kabila ta Bani Khuza'a su ma lokacin mushrikai ne, ba su musulunta ba. Manzo Allah yana isa da sahabbai ya tarbe shi, dan shine sayyidul qaum. Aka zauna aka tattauna, ce me yake tafi da kai? Rasulullah ce ka ji abin da yake tafi, na ji labarin Abu Sufyan da mushrikai mutanensa suna kusa ga wurin, shi yasa muka zo mu tarbe su a gwabza. Sai Ma'bad ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu shakka ka san cewa mu mutanenka ne, masu ƙaunarka ne, masu goyon bayanka, ba masu duk wani abu na sharri ya same ka. Dama tarihi ya nuna su Banu Khuza'a kafin musulunci ba su taɓa ƙiyayya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kuma ba su taɓa yaudara ko suka ci amanarsa ba. Sun nuna so da ƙauna a gare shi, duk suka ji labarin abin da zai cutar da shi suna gaya mai. To ya Rasulullah, ba abin da zai sami ka, wa'annan mutanen mu za mu yi ma maganinsu. Manzo Allah ce babu komai, amma mu muna nan, ko mu ko su. Manzo Allah yana samun wuri suka tsaya, kawai sai Ma'bad ya samu waɗansu daga cikin tawaga sai ya isa wajen su Abu Sufyan. Yana isa, Abu Sufyan ya ce mai lafiya? Ya ce ina lafiya take, me yake faruwa? Ya ce na ga wata runduna ta yaƙi wadda ban taɓa ganin irin ta a rayuwata. Ce ka bari don Allah. Ya ce wallahi. Ya ce ai Muhammadun nan da ka gani, wato yanzu yana so Makka baki ɗaya sai ya gama da ita. To kuma dama ga wancan tunanin da yake da shi. To sai wannan ya sami mai tsoro, Shine nan malam ya ce wa alqallahu ru'ba fi qulubihim, sai Allah ya jefa tsoro a cikin zukatan Abu Sufyan da sauran mushrikai ta hanyar wa Ma'bad bin Abi Ma'bad. Wannan abin da yake karantar da mu shine cewa a cikin maƙiyama akwai baƙi ƙirin, akwai mi baƙi-baƙi. A cikin maƙiya akwai wanda ke maƙiyinka ne, amma shi kawai son kake baya yi, amma baya ɗaukan matakan da zai cutar da kai. Akwai maƙiyin da shi kuma kullum cikin ɗaukan mataki ke sai mi sai ya cutar da kai, sai ya ga bayanka. To wannan haka rayuwa take kullum kuma kowane irin lokaci. Saboda haka wannan yana karantar da mu cewa lalle Allah maɗaukin sarki da ya gaya mana matakan maƙiya da sauransu, to dole ne in muna so mu zauna lafiya sai mun kalli maƙiya a wannan matakin, mun kalli abin da ya kamata mu yi tare da su. A daidai nan ya kamata in tunatar da mu wasu abubuwa da na gani ba na iya ƙirga su, asharat masu yawan gaske, sakamakon wannan yaƙin da aka yi tsakanin Iran da Isra'ila. Na ga bayanan masu da'awa ko in ce malamai sun kasu gida uku. Na farko, waɗansu masu da'awar ba su bambanta tsakanin Isra'ila wato Yahudawa wanda ke da ijma'in al'umma musulmi kafirai ne na faɗa aji, ba su taɓa cewa sun yadda Allah ɗaya ne ba, to ba su bambanta su da mutanen Iran ba wanda suke musulmi ne amma suna da aƙida mai Shi'a. Suna ganin ai duk tawaga kafurai ce ko duk tawaga azzalumai ce da su da wato Isra'ila. Na biyu, waɗannan mutanen suna bayyana wato haɗarin 'yan Shi'a akan Ahlus Sunna. Abu na uku, sun dogara da bayanan waɗansu malamai magabata da suka faɗi wasu maganganu na haɗarin 'yan Shi'a akan Ahlus Sunna. To shi yasa kawai sai suka musu bugun kaɗanya, ba abin da ya dame su Isra'il ta yi nasara ko Iran ta yi nasara. Waɗansu ma ganin suke ma ƙara ma Isra'il ta yi nasara kan Iran ta yi nasara. Kashi na biyu, su wa'annan sun wuce gona da iri ta fuskoki kamar haka. Wasu daga cikinsu in sun zo suna bayani akan mimbari ko wurin karatu ko lecture, ko sunan Iran ba su faɗa, saboda kawai ƙiyayya da suke yi da ita Iran ɗin. Waɗansu kuma suna faɗi sunan Iran, amma idan abin zai zama yabo, jumla tana ɗauke da yabo, to ba za su faɗi sunan Iran ba, sai da kai ka fahimci Iran suke magana, amma ba za su faɗi sunanta ba saboda kar su yabe ta. Wasu daga cikinsu har suna faɗa fili cewa ai gwamnatin Iran ba gwamnatin musulunci ce ba, to ta kafirci ce. Idan kai ka faɗi wannan, to gwamnatin Najeriya gwamnatin mece ce? Suna da bambanci guda biyu da mu. Su wanda ba musulmi baya zama shugaba, kuma sun ce Allah suke bi, ba su da constitution da ya wuce addininsu na musulunci. To mu cakuɗe muke, kafuri ya yi, arne ya yi, waye ya waye ya. Sannan kuma Najeriya ba taɓa yadda cewa Alkur'ani ne tsarinta ba. To in su ba ƙasar musulunci ba ce, mu ƙasar mece ce? Sannan wasu daga cikinsu suna cewa wannan yaƙin ba jihadi ba ne ba. Har ma za ka saurari bayanin mutum ko huɗubarsa ko lakcarsa har ya ƙare, ba zai iya buɗe baki ya ce Allah ya ba Iran nasara a cikin wannan yaƙin ba. Wannan su ne ɓangare Na farko. Ɓangare na biyu, masu goyon bayan Iran akan Isra'ila kai tsaye. Su abu na farko, sun bambanta tsakanin musulmi mai mummunar aƙida akan da kafuri wanda bai imani da Allah da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, sun bambanta tsakanin maƙiya guda biyu: maƙiyin da kwata-kwata bai yarda da addinin ka ba, da wanda addini ɗaya kuke yi da kai da shi, alƙiblar ku ɗaya, littafin ku ɗaya, amma mi yana da waɗansu ɗimbin manyan kurakurai na aƙida masu haɗarin gaske. Abu na uku, masu wannan fahimtar sun dogara da nassoshin Alƙur'ani da sauran ƙa'idoji na shari'a. Mun faɗa a nan ne ko a wani guri cewa duk wanda ya karanta tafsiri da tarihi na farkon suratul Rum, to zai ga cewa kai tsaye musulunci ya nuna cewa dole ne kai ka goyi bayan musulmi. A cikin arna biyu ma in ana faɗa, to dole ka ga mai sauƙi ka goyi bayan shi. Domin ahlul kitabi na yaƙi da wanda suke 'yan gargajiya masu addinin bautar wuta. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi murna da ahlul kitabi suka ci nasara akan mi maguzawa. Sai kuma Allah ya tabbatar da wannan cewa shine daidai. Fa yawma idhin yafrahul mu'minu, sai ce bi nasrillahi. Mu'minai suna ganin cewa nasara ce Allah ya bawa ahlul kitabi akan maguzawa. Mu'minan wasu sahabbai ake magana, ba mu ba. Wanda idan ka ce abin da suka yi ba daidai ba ne ba, to ka sake layi. Ubangiji ya tabbatar da wannan ga manzon Allah a cikinsu, kuma shine karanta musu ayoyin Alkur'ani akan wannan. Idan Ƙur'ani zai tabbatar da goyon bayan mu'mini ga ahlul kitabi akan ba maguje mai bautar wuta, ina ga musulmi, ga wanda yake da mafi ƙiyayya muta musulunci a duniya? Allah ya gaya mana ɓaro-ɓaro cewa duk cikin maƙiyan musulunci kafirai, Yahudawa sun fi kowa ƙin musulunci. Da tajirin na ashidda nas adawatan lillazina amanu yahuda wallazina ashraku. Ko a cikin ahlul kitab, Yahuda sun fi kowa ƙin musulunci. A cikin duniya babu ƙasar da ke da ɗimbin Yahudawa gari ɗaya ko ƙasa ɗaya in ba yana ba, in ba Isra'ila ba. Saka wannan da wani abun suka dogara cewa suna tare da Iran, suna goyon bayan Iran, kuma suna fatan Iran ta samu nasara akan mi Yahudawa, maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah, maƙiya musulunci. Su ma wa'annan cikin abubuwan da suka yi sun wuce gona da iri wasu daga cikinsu, kamar yadda su ma wa'ancan wasu daga cikinsu suka wuce gona da iri. Abu na ɗaya, akwai daga cikinsu wanda suka bayyana cewa duk wanda baya goyon bayan Iran munafuki ne. To wannan kuskure ne. Na biyu, akwai masu cewa mu idan dai tsakanin Iran ne da kafirai za a yi yaƙi, to mu lokacin 'yan Shi'a ne. Wannan ba daidai ba ne. Musulmi ahlus sunna bai taɓa zama ɗan Shi'a saboda wani abu, amma dai akwai wanda ya fi kusa ga gaskiya kuma ya fi kusa gare ka. Kashi na uku su ne waɗanda suka yi adalci, suka tsaya tsaka-tsakiya. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Su suna goyon bayan musulmai akan kafurai. Yaƙin Iran da Isra'ila, su ayi musulmai? Iran. Su ayi kafurai? Isra'ila. Sun bambanta. Na biyu, sun bambanta tsakanin makiya guda biyu, maƙiyi na waje da nami da na ciki, na nesa da na kusa. Abu na uku, sun tsaya da kyau sun kalli dalilin da ya kawo yaƙi. Me ya kawo shi? Ana zaune lafiya, Isra'il ta yi mi ta halba ma Iran bom. Haka tsarin musulunci, wai azalumi? Isra'ila ce, ita ce azaluma. Abu na huɗu, sun fahimci manufa.
Duk wanda ya san tarihin duniya, abin da ke gudana yanzu, ya san cewa duk duniya yanzu babu ƙasashen da ake ganin sun kai suna iya gwada wato kansu da wasu manyan ƙasashe su yi fito na fito da su in ba ƙasar Iran da Pakistan ba. Duk duniya ba wata ƙasar musulmi banda waɗannan guda biyu, dukkansu kuma a Gabas ta Tsakiya suke. To menene Iran take so, menene Isra'il take so da Amerika? Shine su daren ma Iran. Su ake ganin cewa ba ahlus sunna ba ne ba, suna da aƙidar Shi'a. Sai sauran musulmin duniya su ce ba ruwansu, sai su gama da su. Dama Iran ta fi Pakistan ƙarfi. Da sun gama da Iran, mai Pakistan za ta yi? Za ta sha jinin jikinta. To su ma sai su gama da su, shi kenan duk duniya ba wata ƙasar musulmi da ke iya ɗaga wato hannu ta yi magana idan an soki musulunci ko an taɓa ta ko an yi wani abu. Saboda me? Saboda ba su da abin da za su iya cewa. Saboda haka wannan shine mawkifin da ya kamata, matsayin da ya kamata a ce musulmi ya ɗauka, ya fahimci yadda al'amura suke gudana yau da gobe. Allah ya sanya mu dace. Saboda haka a lokacin da Ma'bad bin Abi Ma'bad al-Khuzai ya je tsoratar da Abu Sufyan da mutanensa, suka firgita. Sai malam ya ce fatama da fi sayrihim ila Makka. Suka ce to kun ji da lamarin da yake, shawarar nan ɗazu da aka ɗauka wadda su Safwan suka ba da, ya kamata mai amfani da ita. Suka cika wandonsu da iska, suka bi mi? Suka bi hanyar Makka, suka koma maimakon su su yaƙi wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina. To me yake faruwa ba wannan? Wa Zafar alaihi salatu wassalam wa hum fi Hamra al-Asad bi Abi Izza ash-Sha'ir alladhi manna alaihi bi Badr ba'da an ta'ahada Allah yakun al-muslimi ala al-muslimin. Wa'ancan na tafiya, dama tawaga ce, runduna. To akwai Abu Izza ash-Sha'ir wanda mun yi tarihinsa a yaƙin Uhud go, wanda yake wato fitaccen mawaƙi ne wanda idan ya yi waƙa yana sayan mutane da yawa, kai ka ce Rarara. Yanzu a wurin mai son shugabancin ƙasa ya samu Rarara ya fi mai ya samu gwamna a jiha ɗaya. Don gwamna a jiha ɗaya, jiha shi kaɗai zai yi ƙoƙarin ya kawo shi. Ko Rarara fa ko ina zai samu nashi a Najeriya. To haka wannan Abu Izza Sha'ir yake. A lokacin da aka yaƙin Badar, manzo Allah sallallahu alaihi an kama cikin kamammu, shi wannan din ya roƙi Annabi sallallahu alaihi ya ce ya Rasulullah, dan Allah a taimaka kar a kashe ni, a cikin rahamarka, tausayinka, karamcinka, ka taimaka, ina da yara da yawa, ina da kaza, ina da kaza, a taimaka. Manzo Allah ce a sake shi, ba sai ya ba da ko ɗari ba, amma ka yi mana alƙawali cewa ba za ka sake taimakon waɗansu a kanmu ba. Ya ce na man alƙawali ya Rasulallah. Kakkumanta yadda aka yi da shi kafin ya fito ko? An yi ja in ja da shi, ce nawa Muhammadu alƙawali ba ga in je a samu ɓacin rana matsala ta faru. Aka yi mai alƙawalin cewa a'a, in ka je kai za ka samu kaza, in ma an kashe ka to duk iyalanka za a ɗauki nauyinsu kamar kana raye. To sai gashin za shigo hannun manzo Allah ta wace hanya? Tawaga ta tashi. Me yasa suka tashi? Tsoro da firgici da fargaba. Suka an tashi an tafi, ashe shi yana nan bai tashi bacci ba. Ne ya ce saboda haka ana dawowa, Abu Ma'bad yana da ce manzo Allah, ai mutanen Makka ka kalli ga kura can na tashi, ai sun kama hanyar, sun ji tsoro. Sai manzo Allah ce sai mun tabbatar. Sai aka bi hanya inda suka sauka, ana zuwa sai aka tsinci Abu Sha'ir, Abu Izza ash-Sha'ir, aka riƙe shi aka tada shi bacci. Ya yi haka ya ga kamar muhalki yake yi, ya ce lalle ko yau rana ta ɓaci, ta ɓatan ma maza.
Fa amara bi qatlihi, sai manzon Allah ya ce a kashe shi. Fa qala ya Muhammad aqilni wamnun alayya, ya ce ya Rasulallah, ka taimake ni, ka yi mani alfarma, ka yi mani ni'ima yadda ka saba yi wancan karon ma ka yi mani ni'ima. Wa da'ani libanati, ya Rasulallah, ina da yara 'yan mata 'yan ƙanana, manzon Allah kar ka sa su zama rayu. Wa utika ahadan Allah a'uda li misli ma fa'altu, ya ce kuma zalla zan ma alƙawali wallahi ba zan ƙara ba. Faƙala rasul, sai manzo Allah ya ce la wallahi, manzo Allah ce na rantse da Allah ba zan ma alfarma ba. Kai da jin farko manzo Allah ya ce a kashe shi, ai ka san magana ta girma. Manzo Allah ce la wallahi, wallahi ba zan ma alfarma ba. La tamsahu aridaka bi Makkah taqulu khada'tu Muhammadan marratayn. Ba zan bakka ka tafi garin Makka sai ka je ana hira kana shan shayi ka riƙa taɓa wannan gashin kana haka kana alfarma ka ka ai Muhammadun nan sakare ne, so biyu ina yaudarar shi bai gane ba. Zala ce ni ba za a yi man haka ba. La yuldagul mu'min min al-hujri marratayn. Anan ne manzo Allah faɗi wannan hadisin ya ce ai shi mu'mini ba a cizon sa sau biyu a rami ɗaya. Ka sa hannu ka ɗis haka, za ka ƙara? Ba ka ƙara. Wannan isti'ara ce, ma'ana ba za ka yi mutumin da ka amince mai yaudare ka, za ka ƙara amince mai? Ba za ka ƙara amince masa. Wannan hadisin ya inganta da wannan jumla, la yulagul mu'min min hujran marratayn. Amma dai wanda ya fi inganci ƙwarai na Buhari da Muslim shine sai an ƙara da min hujran wahidin. Wannan mafi yawansu ba su inganta ba, akwai ruwa ɗaya ta inganta, amma in aka ƙara da wahidin to na kushi a Bukhari da Muslim sun littattafai ya inganta. Sai manzo Allah ce udrib unqahu ya Zubair. Manzo Allah ce Zubair ya ce raba kan shi da gangar jiki. Da ka zo ka isko kan mutum nan gangar jikin shi daban, in ka ce mai marigayi ka kuskure ya tashi aiki, ba asibitin za a kai shi duniya ya dawo. Manzo Allah ce a kashe shi. Fadaraba unqahu, sai Zubair ya buge ya wato kashe shi ya tashi aiki. Sheikh Albani a cikin Irwaul Ghalil ya ce wannan ruwayar mai rauni ce. Na yi ta bincike in gani sai ya rauna ta ban gani ba. Mafi yawan malaman tarihi da malamai sun inganta wannan abubuwan da muka faɗa. Malai ce wa fi hadha ta'dibun azim min sahibi shar ash-sharif. A cikin wannan abun akwai wato koyar da ladabi babba daga nan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa idan rajul allazi la yataharrazu mimma usiba minhu, domin dukkanin mutumin da baya ɗauka izna, baya ɗaukar darasi, baya hangen nesa akan yanzu an mai abu gobe bari an mai irinsa, laisa bi aqilin, baya da hankali, baya da tunani, baya da sanin ya kamata. Fala budda min alhirz li iqamati da'aimul mulk. Ai dole ne shugaba gwamnati idan an mata abu lokaci ɗaya, in ya maimaitun na biyu, to ta ɗauki mataki domin ta tabbatar da shugabanci da mulki cewa fa lalle akwai doka. Daidai nan malam ya kawo wato bayanin gazawatu Hamra al-Asad. An yaƙin? Ba a yi ba. Me yasa ka sa mata suna gazuwa? Saboda annabi yana ciki. Dama bambancin gazuwa da me da sariya shine me gazuwa manzo Allah tare da shi an ka fita, sariya fa ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki. To nan gaba ta biyu malam zai kawo mana hawadisu, wato abubuwan da suka faru A wannan shekarar da aka yaƙin Uhud. Wace shekara ce? Shekara ta nawa? Ta uku bayan hijira. Shekara ta nawa? Uku bayan hijira. Ya ce fi hazihi sana tazawwaja alayhi salatu wassalam bi ibnati Ummul Kulsum da Usman bin Affan ba da amma ta Ruqayya indahu. Zawwaja ba ta zawwaja ba. A wannan shekara ce. Wace shekara? Ta uku bayan mi? Bayan hijira. Yanzu wurin karatu mun ce yau nawa ga wata? Muka ce 11 ga watan Muharram, hijirar manzo Allah 1447. To nan daidai ake magana da waɗansu mutane da yanzu zamanin social media take yaɗa su, wanda ke jagoranta su shine ake ce mawaye masussuka. An fi sanin su da 'yan Kala Kato ko 'yan tatsi ne. Daidai wannan gabar za ka tawa ɗan tatsi ne tambayoyi guda biyar, nan gefe ɗaya, nan gefe ɗaya, guda biyar. Wannan zai sa ya gane cewa abin da yake ba addini ne ba. Ƙur'an da yake cewa yana bi ƙarya ke, ba ƙur'ani yake bi ba. Allah ya ce inna iddata shuhuri inda Allah suna ashara shaharan fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal ardi minha arba'atun hurum. Ididdigar watanni a wurin Allah watanni ne guda nawa? 12. Minha arba'atu hurum, a cikinsu akwai mi guda huɗu wanda sai su ne ashhurul hurum. Tambaya ta farko a nan ga ɗan ƙalaƙatu shine ya sunan watannin? A ƙur'ani babu sunayensu, kuma ya ce bai yadda da bayanin manzon Allah ba. Shi yasa abin da sa ake musu 'yan Kala Kato, sun ƙi da maganar manzon Allah sai da maganar mi wani ƙaton banza. Idan duk wanda zai magana ka ce manzon Allah baka da tashi baka da tashi, wannan ya zama ƙaton banza. To dan Kala Kato ba zai iya kama sunayen wa'annan watanni 12, kuma Allah ne ya ce akwai su, kuma dole sai an ƙirga da watanni. Ana yi ƙirga ba watanni baya yiwuwa. Na biyu ka tambaye shi, Allah ce min ha arba'atun hurum, a cikinsu akwai watanni huɗu wanda su ne ashhurul hurum, kamar da suratul Tauba Allah ya bayanin su dalla dalla cewa akwai su. To wa'anne ne cikin wannan guda huɗu? In ya kawo ma 12 tunda ba zai iya ba, wanne ne guda huɗu wanda Allah ya ta'allaka waɗansu ibadu a cikinsu? Ba zai iya ba. Ya yadda cewa akwai aikin hajji ko? Na Allah ya ce mi walillahi ala nasi hajjul bait man istata ilaihi sabila. Kuma Allah ya ce mi wa atimmul hajja wal umrata lillah. Sannan can Allah ya ce alhajju ashhurum ma'lumat, aikin hajji ana yin sa ne a cikin waɗansu watannu sananni. Watannu guda nawa? Ashhur jam'i ne kawai, guda nawa ne? Sannan da wani da wani ne? Shi bai san su ba. Kenan bai san ma lokacin zai aikin hajji ba. Kuma Allah ya riga ya ce watannin ne ake yi, ba duk a watanni ba baki ɗaya. Saboda haka shi a wurinsa yanzu bai san lokacin zai aikin hajji ba. Sannan shi wannan kalmar ta hurum ko ta huruma ko ta haram, kalmar ce ta zo fuskoki da yawa a cikin Alkur'ani. Allah madaukakin sarki ya ce inna ma umirtu an abda rabba hadhihi baldati allati harramaha wa lahu kullu shay. A farkon suratul Ma'ida Allah ya ce mi ya ayyuhal ladzina amanu la taqtulus sayda wa antum hurum wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajza'u mislu ma qatala minan na'am yahkum bihi. Ya ayyuhal ladzina amanu la taqtulus sayda wa antum hurum inna Allaha yaf'alu ma yurid. Sai ce mi ya ayyuhal ladzina amanu la taqtulus ya ayyuhal ladzina amanu la tuhillu sha'airallahi wala ash-shahral harami Walal hadaya walal qala'ida wala amin albaitul haram yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Sai Allah ya faɗi abubuwa guda huɗu. Ya ayyuhal ladzina amanu la tuhillu sha'airallahi. Sai ce wala shaharal haram walal hadaya walal qala'ida wala amin albaital haram. A wani wuri Allah ya ce ja'ala Allahu al-ka'bata baital haram qiyaman lin-nasi wal hadaya wal qala'ida. Kenan akwai mi ash-shahrul haram, akwai al-masjidul haram, akwai al-baitul haram, akwai mi. To wa'annan abubuwan me suke nufi? Haram, haram. Akwai al-hurmu, akwai al-muhrim. La taqtulu sayda wa antum hurum, inna Allaha yaf'alu. To wannan hurma me take nufi? Duk ɗan Kala Kato baya da amsa ko ɗaya a cikin wannan, don duk a ƙur'ani babu inda aka faɗi abin da ake nufi. La taqtulu sayda wa antum hurum, kuna cikin ihrami. Mini ya ake shiga ihrami? Babu shi a ƙur'ani. Wani ɗaki ne ihrami, ko wasu tufafi ne ihrami, ko wani wuri ne ihrami? Babu. Baldatin da Allah ya ce allati harramaha, me ya haramta a ciki? Shigar ta hana ai aure, ya hana ai ciki, me ya hana ai ciki? Dan kalakato baya da amsa. Domin idan muka koma kan kissa ne Musa da mutanensa da aka hana shi shiga Masar, me aka ce mi? Muna alaramomi. Saboda ka ɗan Kala Kato ba zai iya yin addini ba. Duk abin da yake faɗa shirme ne, ƙarya ne. Ya ce bai yadda da hadisi ba, to ƙur'ani ne ya yi jan kunnin wanda bai yadda da hadisi ba. Domin Allah me ya ce? Zarni wa man yukazzibu bi hazal hadith. Allah ce ka ƙyale ne da mai ƙaryata wannan hadisin. Kai ɗan Kala Kato, in ka ce baka yadda da hadisi ba, mu nan in muka ce ma hadisi na manzon Allah ake nuyi, da me zaka ƙaryata? Domin a cikin Qur'ani mun san sunan Qur'ani ko? Qur'ani Allah ya faɗi, ya saukar da shi, kuma Qur'ani yake ce mai. In ka ce nan hadisi Qur'ani yake nufi, to sai ka kawo dalili. Sai mu ce ma Qur'ani ma ya ce ai wanda bai yadda da hadisi ba to shi ba ma musulmi ba ne ba. Fa bi ayi hadithin ba'dahu yu'minuna. In kuma kana so kai mana fasar cewa nan hadisi kaza ake nufi, to ina ne Qur'ani ya ce wannan hadisin kaza ake nufi a cikin sa? Ga ƴan uwa masu girma, muna cikin zamanin da in ka yi wasa kana cikin ɗakin ka Dajjal zai batar da kai. Za ka buɗe waya kana sauraron mutum da sunan malami, ya sa ma wannan shubuha, ya sa ma wannan aƙida, ba za ka gane ba sai nan gaba kaɗan kaɗan ana magana da kai kana kare wani abu wanda ba addini ba, kuma ya riga ya tasiri tare da kai. Saboda haka abin da ya kamata musulmi ya sani shine ba dukkanin malami in ka gani a social media za ka saurare shi ba, ko da sunan ban dariya, ko da sunan birgewa, ko da sunan haɗuwa. A'a, da ka ga mutum ka kana so ka saurare shi, to sai ka tambayi malaminka, sai ka yi saving ɗin shi ka tura a kar makala da Allah wannan malamin ya matsayinsa. To sai mata suke ce a wannan malami ne na ahlus sunna, sai kai wannan tintirin dan biɗa ne. Yanzu misali limamin nan na Abuja, in ka biya kana sauraren shi, ko da zaka waye gari baka da addini, kai ba dan ɗariƙa ba, kai ba dan shi'a ba, kai ba musulmi ba. Magana ta gaskiya, kai ba dan Kala Kato ba. Yau yayi magana ya goyi bayan 'yan ɗariƙa, gobe 'yan shi'a, jibi 'yan Kala Kato. Shukuk, shakka da ɗarɗar yake kan musulmi akan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Harka ce da 'yan Kala Kato. Amma me Da wata siga wadda kai ba za ka iya ganewa ba. Saboda Abdullahi ibn Mubarak Almarwazi yana cewa al-isnadu min ad-din, falawla al-isnadu laqala man sha'a ma sha'a. Yace isnadin kuke ji ana cewa haddasana fulan, haddasana fulan, haddasana fulan, wannan addini ne. Ba dan shi ba da duk wanda ya ga dama ya saki baki kawai ya ce Allah ya ce kaza, manzo Allah ya ce kaza, ba za a tantance ba. Saboda haka nan me isnadi yanzu a nan wurinmu shine malamai. Malamai na ƙwarai, malamai na suna arrabbaniyun, malamai na kirki. So ba kowa za ka dinga taya kana saurara a social media ba. Allah kai wasa sai ka mutu ka je ma Allah da mummunan aƙida, ka shiga cikin khuzuhu fagulluhu thumma aljahima salluhu. Saka wannan abur in baka yi wasa ba musiba za ta zama ma. Allah ya tsare muna imanin mu. Da ƙarshe muna yi wa al'ummar musulmin Najeriya da Afirka baki ɗaya ta'aziyar babban attajiri dattijon arziki Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata da Allah ya wa rasuwa. Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya karɓa ayyukansa, Allah ya sa zuriyarsa albarka, Allah ya yawaita mana irinsa. Ɗantata yau shekara 23, shekara ta 2002, 2002, ina zaune a gabana an zo za a buɗe Jami'atul Qalam Katsina. Ita ce farkon jami'a a nan yankinmu na arewa wadda ba ta gwamnati ba kuma wadda ke da alaƙa da musulunci da ahlus sunna. An zo lancin ɗinta a gabana ya tashi ba da naira biliyan 1, shekara 23 da sun ka wuce. A lokacin ana biyan kujerar aikin hajji naira 200,000. Idan ka ce mutane jihar Sokoto a wani lokacin mutum 5,000 za su je aikin hajji, to kuɗin da ya ba da sun biya mutum 5,000 kujerar aikin hajji. Ina so ka gano yawan kuɗin ne. A yanzu maganan biliyan nawa ake yi? A wace 200. Mutum 100 yanzu suke da, mutum 200 yanzu suke da biliyan 1 da wani abu. Magana biliyan wajen 600 ake ko 800. Abu na biyu, da wadda muke zuwa Zuru, yankin Zuru da Naija, bai wuce wata 4 bana haɗu da wani malami ɗan Kano, muke labarin da'awa da shi. Yake cewa la malam, a Kano masu kuɗi suna taimaka ma da'awa irin wannan ta shiga dazuzzuka. Sai muka ɗauko labarin Ɗantata, ya ce yanzu kaga Ɗantata, na san ƙungiyoyi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba kaza ba, waɗanda duk su haka filan ɗinsu na shekara, cewa wannan shekara za mu kashe kaza, zai ba wannan miliyan 20, zai ba wannan miliyan 30, zai ba wannan kaza, duk shekara su je su yi da'awa. Wani malami na Kano yake gaya man, ya ce shekaru kaza da suka wuce Ɗantata wannan ba wai yanzu da ya rasu ba, Ɗantata in azahar ta yi zai fito ya yi sallah, duk mai son ganin shi zo, ko ka san shi ko baka san shi ba, ko daga yana ka zo, kawai dai ka jira wani ya gama ka shigo ya yi magana da kai. Duk zai fito da azahar ɗin sai fito mai da kuɗi cash naira miliyan 5, bai tashi sai ya rabe su. Kullum rana ta Allah. Allah ya gafarta masa, Allah ya karɓa, Allah sa ya huta, Allah ya sa zuriyarsa manyan nan su masu ɗauki irin waɗannan ayyuka ɗin. Mun yi shiri cibiyar mu ta Sheikh Usman bin Fodio daga Sokoto, in Allah ya kai mu cikin safar za mu je mu gan shi a Kano, ashe sai dai mu haɗa shi aljanna insha Allah. Allah ya karɓa ya saka masa alheri. Duk mai hali, duk abin da ke da hali ka yi, da ka mutu za a buɗe littafinka. Wallahi ko kana so ko baka so sai an karanta littafinka. Mummuna sai an faɗa, kyakkyawa sai an mi sai an faɗa. Saboda ka yi ƙoƙari ka yi aiki da abin da Allah ya baka ka samu rahamarsa. Allah ya sanya mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.